Ɗaya daga cikin su a sa'ad da yake gabatarwa shine Bashir Lawal kenan, ya zo da wata kalma cewa aljarhu wa ta'dil, su waɗannan waɗanda suke musu laƙabi da jami'a da madafila suna amfani da aljarhu wa ta'dil wurin isqatun malamai. Sai yake ambata cewa ai shi aslan aljarhu wa ta'dil an kirkire shi ne domin kare hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su ba sa bambantawa tsakanin ilmu jarhi wa ta'dil da kuma alghiba. Ilmu jarhi wa ta'dil yana amfani ne a isnadin hadisi. Giba kuma shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da ko gaskiya ne. To su sun ɗauki giba suna amfani da ita a matsayin aljarhu.
A nan talikin da za mu a kai shine, idan suna nufin aljarhu wa ta'dil shine wannan ilimi sananne da ake da shi a cikin ilimin wani ɓangaren ilimin hadisi, ilmin jarhi wa ta'dil, wanda a ciki ne malamai suka rubuta littafai na aljarhu wa ta'dil. In dai suna nufin wannan ilimin, to wannan ilimin dama ya takaitu ne ga marwayatan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin shi babu yadda za ka ce ka soki wani malami wanda kake rayuwa da shi da wannan ilimin, tunda dama an yi ne don wasu mutane ke bantattu wanda sun rayu a wani zamani. In dai wannan ilimin suke nufi, to yana karewa ne da karewar asuru riwaya, wannan ilimin da ke cikin littafi. To amma idan suna nufin ilmul jarhi wa ta'dil da ma'ana mai faɗi, wanda in ka kalli me tasa aka kirkira ilmul jarhi wa ta'dil, me yasa aka fito da shi, ba kirkira ba, afwan, fito da shi daga cikin nusus na shari'a, shine manufar kare shari'a. To kun ga wannan ma'ana ce mai faɗi. To in mun kalli ilmul jarhi wa ta'dil ta wannan ma'anar, shine bayanin halin wanda za a karɓi ilimi daga gare shi, domin a san wane ne ya dace a karɓi ilimi daga gare shi, wane ne bai dace a karɓi ilimi daga gare shi ba. To wannan aljarh wa ta'dil din baya karewa har ƙarshen zamani, ba zai kare ba. Wancan yana karewa da karewar waɗancan mutanen, wannan ko ba zai kare ba. Da haka me ya kamata mutum ya yi kenan a duk sa'ad da zai yi ƙoƙarin yin magana akan wani, to ya sanya ikhlasi a ran shi, sannan kuma ya kalli nasoshi na shari'a, ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi, kada ya ƙetare haddi wurin yin magana akan mutum. To kun ga su sai suka cakuɗa abubuwan gaba ɗaya, ilmul jarhi wa ta'dil ya tsaya gaba ɗaya. A'a, wancan din ne ya tsaya, amma wannan fa gashi su ma suna yi, su kansa sun tabbatar da shi, su ma suna yi, su ma suna yi. Yawa, kamar yadda Sheikh Rabi yake cewa wajibi ne ilmul jarhi wa ta'dil ya zamto yabqa li yuzabba bihi an dinillahi wa an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dahdil kufri wal batil. Sannan akwai magana shahararriya daga magabata da suke faɗi, kamar yadda Sheikh Rabi ya ambata, cewa inna dhabba an sunna afdalu min ad-darbi bis suyuf. Kare sunna yafi ka ɗau takobi ka tafi fagen daga. Shi ko kare sunna ba zai yi ba sai ta hanyar ilmul jarhi wa ta'dil. Waɗanda za mu samu wasu daga cikin magabata sun soki wasu a zamaninsu, kamar Ibnu Abi Du'ad da Ibnu Sina, za ku samu an soki su, an yi jarhin su, amma kuma ba su da riwayar hadisi, ba su da riwayar hadisi.
A lokacin kuma ana riwaya.
A lokacin kuma ana yi. Ibnu Abi Du'ad zamanin al-Imam Muhammad yake asr riwaya. Amma kuma an soke shi, amma kuma bai da hadisi. Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Sharh al-Arba'in nashi yayi wata magana yake cewa kadhalika jarhu ruwati wa shuhud wal umana ala sadaqat wal awqaf wal aitam wa nahwuhum fayajibu tajrihuhum inda al-haja, fayajibu tajrihuhum inda al-haja, wa la yahillu sitru alaihim idha ru'iya minhum ma yaqdahu fi ahliyatihim, wa laysa hadha min bab al-ghibati al-muharrama bal min an-nasihati al-wajiba. Shine ka raunata waɗanda suke marwaita da shaidu, da waɗanda aka ba su kula da sadaka ta mutane da waƙafi, da waɗanda aka ba su lura da marayu da makamantan haka. Ce wannan wajibi ne idan aka buƙatu jarhanta su ɗin a yi jarhin nasu, baya ma halatta a sitirta musu duk wani abu da za su, wajibi ne idan aka ga abin da zai soki wannan cancantuwa tasu da ta sa aka ba su wannan mukamin, da idan aka samu wani abu wanda yake zai kawo matsala akan wannan cancanta tasu ɗin, to wajibi ne a jirhin su. Malai ce walaysa hadha min babil ghibati muharrama bal min an-nasihati al-wajiba. Haka al-Amir San'ani yana kawo wasu ababe da suke ana istisna'in su daga cikin giba. Daga ciki sai yake cewa akwai at-tahziru lil muslimina min al-ihtirar, ka tsoratar da musulmai dangane da ruduwa da wani abu, ka jarhin ruwati wa shuhud, kamar raunata marwaita da shaidu, wa man yatasaddar lit-tadris wal ifta ma'a adami al-ahliya, da wanda ya zo ya shiga cikin karantarwa tare da cewa bai cancanci yayi wannan karantar ba, da haka shi ma wajibi ne a jirhin shi. Wanda ya zo yana ba da fatawa bai cancanci wannan fatawar ba, shi ma wajibi ne a wannan jirhi nashi.
Wasalalla bi qawli Rasul sallallahu alaihi wasallam bi isa akul ashira. A cikin maganganun shi ya islali da wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Abu Dawud, wanda suna zaune Aisha radiyallahu anha, sai wani ya nemi izini ya shigo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah kafin ya shigo sai ce bi isa akul ashira, ya faɗi wannan kalmar akan shi, bi isa akul ashira. Bayan ya shigo sai manzo Allah kuma ya saki mai fuska, suka yi abin da za su suka tattauna har ya tashi ya tafi. Bayan ya fita sai Aisha take cewa ya manzo Allah, kafin ya shigo ka ce bi isa akul ashira, bayan ya zo kuma ka saki mushi fuska kun tattauna. Sai yake cewa ai mafi sharrin mutane shine mutumin da za a mu'amalance shi da faran-faran da sakin fuska saboda tsoron sharrin shi, saboda tsoron sharri shi. Al-Amir San'ani ya hujja da wannan hadisin wurin waccan magana tashi. Haka sannan wancan hadisi da muka ambata a baya na waɗancan sahabbai da Fatima bintu Qais ta zo neman shawara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa amma Muawiyatu fa su'lukun la mala lahu. Gaba ta biyu da ya kamata mu batu akan ta shine batu kan